Kada mu cinye lokacin gabaki ɗaya, mu koma zuwa ga ainihin abin da yake cikin tafsirinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai har gurin Allah kun? Hadisi yana a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 279. Yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3276. Daga Murratul Hamdani, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya koro hadisi na tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sama, har Annabi ya kai can sama sama ta bakwai. Ya ce Annabi ya ce fa'u'tiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama talatan, sai aka ba Annabi abubuwa guda uku. U'tiya salawatil khams, an ba Annabi sallolin nan guda biyar. Wa u'tiya khawatima suratul Baqara, sannan an ba shi ƙarshen suratul Baqara. Wa gufira, sannan an gafarta liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an al-muqhimat. Ma'ana wa gufira al-muqhimatu, sa'annan an yi annabi alƙawali cewa an gafarta laifuka masu halakarwa, al-muqhimat, manyan laifuka da bayi ke aikatawa. To al'ummar Annabi an gafarta muna manyan laifuka, amma liman lam yushrik billahi shay'a, ga wanda bai haɗa Allah da wani abu ba wajen bauta, to an gafarta muna. Kuma wannan gafarar an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce a lokacin da ya yi tafiya saman sama ta bakwai. To idan muka ɗauka mu fara daga wannan gafarar, mun ji bayani akan kawati suratul Baqara ko? To wannan gafarar da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama al'amari ce mai girma, kuma Ƙur'ani ya tabbatar muna da haka, cewa ma dama baka shirka da Allah, to Allah zai iya yafi maka laifuffukan da kake aikata a gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima.
Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah bai gafartawa ga ayi shirka da shi. Wanda ya mutu yana shirka, Allah bai gafarta mishi. Duk da yake naji wani na fassara ayan cewa wai a nan duniya in ka aikata shirka ko ka tuba Allah bai yafi maka. To ba haka aya ke nufi ba. Ana nufin gobe kiyama Allah zai ta yafi ma bayi laifuffuka daban-daban. To amma idan laifi na shirka ne, Allah bai yafe shi. Amma in ba shirka ba ce, komai girman laifinka Allah zai iya yafi maka. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma yana gafartawa ga abin da yake ƙasa ga shirka na laifuffuka liman yasha, shi ma ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Wanda ko duk yayi shirka da Allah, to tabbas ya ƙaƙaro, ya aikata laifi wanda yake mai girma, wanda Allah bai iya yafe shi. Muna da hadisai ga sunan daban-daban. Kadiba Sahihul Bukhari, hadisi na 2441, da hadisi na 4685, da hadisi na 670, da hadisi na 7514. Sahihu Muslim, hadisi na 2768. Sannan hadisi yana a Sahihul Jami, hadisi na 894. Daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi dan Amr ya ce Gobe kiyama in an je wajen hisabi, inna Allaha yudnil mu'mina, Allah zai kusanto da mumini zuwa gare shi, fa yada'u alaihi kanafahu, sai Allah ya sa mai sitira. Ga duniya ta taru ana ta tonon asiri, wane shine ya zina da matan makwabce shi, shine ya zina da ɗiyan makwabce shi, dukiyar wane da aka sace aka yi ta cigiya ba a san wanda ya ɗauke ta ba, ashe wance ce matar shi ita ta ɗauka aka laƙa ma wane, wane ya yi kaza. To ana tonon asiri. To mumini sai Allah ya sa hijabi ya tare shi ta yadda duniya ba ta gani ko ba a je abin da ke faruwa. Kun ga Allah ya rufa mai asiri ko? Wayasturuhu, Allah ya sitirce shi. Fa yaqulu, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mishi, a ta'arifu zamba kaza, ka san zunubi kaza da ka aikata duniya? A ta'arifu zamba kaza wa kaza, ka san zunubi kaza da kaza? Fa yaqulu na'am ay rabbi, ya ce ne wallahi na sani ya Allah. Hatta iza qarrarahu bi zunubihi, Allah ba zai gushe ba yana ta bijiro mai da zunuban har sai ya tabbatar da shi akan zunuban shi, shi da kai ne ya tabbatar ya ikirarin ya aikata zunuban. Wara'a annahu qad halaka, saboda irin yawan zunuban da aka ambatan mai har ya ma ga cewa shi ya halaka, wuta zai shiga. Faƙala Allahu lahu, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mishi, inni qad satartuha alayka fid dunya, ya ce ka tuna a duniya na sitirce maka wannan laifin da ka yi, zinar da kai babu wanda ya gasar da ka aikata ko? Haka ma satar da kai babu wanda ya gani, abu kaza da ka aikata ba wanda ya gani, duniya na ɓoye. To wa ana aghfiru lakal yawma, to yau ma na gafarta maka wannan zunubin naka. Fa yu'ta kitaba hasanatihi, sai a bashi littafi na kyakkyawa aiki ne. Za a bashi littafi ne ga hannun dama. Kawai sai aga an jaye hijabi an ci wani dan wani ga littafi ne nan an bashi da hannun shi da dama. Fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Don haka ga zai dawo yana ta farin ciki, ya ce ma 'yan uwa ne na faɗin wani kun ga littafi na, ha'u muqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafi na, ga yana Allah duka an goge laifin da ya aikata gaba ɗaya.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه وهو في عيشة راضية في جنة عالية.
Don haka Allah Maɗaukakin sarki zai yi ruwan gafara a gobe kiyama. Amma wannan gafara fa ta taƙaitu ne ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda an ba al'ummar Annabi wannan gafaran ne a lokacin da aka yi tafiya da Annabi sama. Kun ga wannan tafiyan tafiya ce mai albarka, mai matuƙar girma gare mu ko? Domin ku ga ta ta zamo sanadiyan gafara ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai har wani mutum ma wanda bai taɓa aikata alkhairi ba a rayuwar shi ta duniya, Allah zai gafarta mishi. A ɗauke shi a jefa shi cikin aljanna. Ya ce, ya Allah, yaushe ni cancanci shiga aljanna, aikin me na yi? Sai Allah ya ce, to albishirinka, wannan aljannar da kake gani duk faɗinta taka ce, kuma kana da 10 kwatankwacinta, an ƙara ma sama ga wannan. So mu duba mu gani. Haka ma Abdullahi bin Amr, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya zo da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle Allah zai kuɓutar da wani mutum daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, inna Allaha sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khala'iqi yawmal qiyama. Duka ga duniya ta taru ana kallo, Ana hisabi ɗai ɗai ɗai. Idan kai ɗan al'ummar Annabi Musa ne, za a zo a yi maka hisabi mai wahala. Idan kai ɗan al'ummar Annabi Nuhu ne, za a zo a yi maka hisabi mai wahala. Amma ɗan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah zai kuɓutar da shi gaban duniya gaba ɗai. Fayanshuru alaihi 99 sijillan. Allah zai shimfiɗa mishi manya-manyan littattafai guda 99 na zunubi. Saboda yawan zunubin da wannan bawan Allah ke aikatawa duniya, an cika mishi manya-manyan littattafai na zunubi har littafi 99. Kullu sijillin mislu maddil basar. Kuma kowane littafi ba girman shi irin waɗannan littattafan namu ba, girman shi iya dubinka. In ka duba tsawon shi iya dibinka, faɗin shi iya dubinka, tulin shi kuma sama iya dubinka. Rubutu ne ake na laifuffuka ne, an cika littafi 99 irin waɗannan. Summa ya ƙulu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya dibi wannan mutum ya ce mishi, atunkir min haza shay'an, kana musu wani abu daga cikin littafin nan, littattafan nan? Azalamaka katabatil hafizun, shin marubuta na masu kiyaye ayyukan da kuke aikatawa a duniya, shin sun zalunce ka? In sun zalunce ka wani abu ka faɗi. Ya ƙulu la ya rabbi, sai ce a'a wallahi ya Ubangiji. Domin ana ta sheka yinin kiyama, duk laifin da ka aikata tun tashinka har mutuwarka, Allah Maɗaukakin sarki zai tunatar da kai shi. Za ka ji ya dawo maka ga kai, baka manta da ko ɗaya ba. Don haka yana dibin littattafan nan ya san ya halaka ko? Fa ya ƙulu, sai Allah ya ce alaka uzurin, to kana da wani uzuri wanda za ka ba su wa hanzari ka kare kanka? Fa ya ƙulu la ya rabbi, ya ce ya Ubangiji wallahi ban da wani uzuri. Nan take mala'iku su fisge shi za su kai shi wuta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ku tsaya, ku tsaya. Fa ya ƙulu bala inna laka indana hasana, ai kana da wani kyakkyawan aiki guda da ka aikata a gurinmu. Wa innahu la zulma alayka al-yawm, kuma mu a yau babu zaluntarka, ba a zaluntarka kwata-kwata. Fa yukhraju bidaqatan, sai a fitar da wata 'yar takarda, wani ɗan kati guda na aiki alheri da ya aikata. Ga waɗannan manyan littattafai 99 na zunubi. Wannan takardar ma aiki alkhairin fiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kalman shahada ce take cikin wannan takardar. Fa yaqulu, sai Allah madauki sarki ya ce uhdur wazanaka, ka gabato da ma'abin awanka, ka gabato da ma'auninka, za a yi awo. Fa yaqulu ya rabbi ma hazihi albitaqa min hazihi sijillat. Yace mi an wannan takarda ya Allah, ya an kwatanta da waɗancan manya-manyan littattafai na zunubi. Ni dai na riga na yanke hukunci ya Allah, na san ta ƙare. Faƙala, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mishi innaka la tuzlam, ai ba a zalunta ka yau. Fatu da usijillatu fi kifatin, sai a ɗora waɗannan manyan littattafan 99 na zunubi ga hannu ɗaya na sikeli. Shi kuma wannan katin, wannan ‘yar takarda mai ɗauke da la ilaha illallah, sai a ɗaura ta a cikin hannu ɗaya na sikeli. Cikin rahama Allah faɗa shati sijillat, sai waɗannan takardun su yi sakwai-sakwai, waɗannan littattafan su 99 sai Allah ya cire musu nauyi, sai su yi sakwai-sakwai. Wasaƙulatil bitaƙa, ita kuma wannan takardan ƙwara ɗaya sai ta yi nauyi, ana aunawa sai ta rinjaye su baki ɗaya. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to ka gani, tunda yanzu kyakkyawan aikin ka ya rinjaye mummunan aikin ka, don haka na gafarta maka miyagun ayyukan ka gabaki ɗaya, zan saka aljanna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yasqulu ma asmillahi shay'un. In dai an auna da suna Allah, to babu abin da ke nauyin suna Allah, babu abin da ke rinjaya suna Allah bisa ma'auni. Don haka sai a wuce da shi aljanna.
Don haka rahama Allah mai yawa ce ko? Wannan hadisin ka duba cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2639, da Sunan Ibn Majah, hadisi na 4300, Al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 6994, da hadisi na 766, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 225. Haka ma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 1980. Haka ma wani babban malami da ake kira Abdu ibn Humaid ya zo da shi a cikin Musnad nashi, hadisi na 399. Imamu Tabarani a cikin Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 14614. Imamul Bagawi a Sharhu Sunna, hadisi na 4321. Imamul Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 279. Don haka rana ce da za a yi ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ganima, a yi musu bajet na gafara Allah. A riƙa gafarta ma al'ummar Annabi har sai ya kasance al'ummar Annabi su ne za su kwashe rabin 'yan aljanna ga baki ɗaya. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Qul ya ibadi, qul ya ibadiyal ladzina asrafu."
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Ƙul", ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, ka ce: "Ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim", ya ku bayina waɗanda suka yi zunubi suka halakar da kawunansu, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku ɗebe tsammani, kada ku ɗebe rai, kada ku ɗebe kwaɗayi ga rahama Allah. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. Idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai gafarta maka. Sannan wani zai kai ga waɗannan zunuban yinin kiyama, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi waɗannan zunuban. Akwai wani mutum da Annabi ya ce zunuban shi zai zo da su yinin kiyama kamar manyan duwar wasu. Ya diba dama, ba abin da yake gani in ba zunubai ba. Ya diba hagu, ba abin da yake gani in ba zunubai ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa hijabi na rahama ta, ya ce a lulluɓe waɗannan zunuban. Idan an lulluɓe su, sai Allah ya gafarta mishi. Ko da ka diba zunuban ma ba wai an roshe su ba, a'a, an mai da su sun koma lada girman waɗannan duwar watsun. Don haka sai ya samu aljanna ko aljanna maɗaukakiya. To duka wannan garaɓasa fa al'ummar Annabi mun same ta ne ta hanyar mi? Wannan gafarar da aka yi ma al'ummar Annabi a lokacin wannan tafiyar ta Isra'i. Daga ƙarshe, a wannan yinin na ƙiyama, akwai mutanen da Allah Maɗaukakin sarki zai sa aljanna a al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai gafarta musu zunubansu, su ko hisabi ma ba, ko wurin hisabi ba a gitta su. Mutum 70,000 za su shiga aljanna bai gairi hisab. Idan an zo ɗaukar mutanen nan 70,000, za a ce Annabi, je ka zaɓo su, su 70,000. Annabi duk lokacin da ya je ɗauko mutum ɗaya, sai ya ɗauko mutum 1000 sai ya ce ɗaya. Ya ɗauko mutum 1000 ya sake ce biyu. Dubu dubu zai kama ɗauka makin kowane ɗaya har sai ya ɗauki dubu dubu har sau 70,000. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su zuwa aljanna. Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya ce ya taro ni taro na al'ummar Annabi, ya ce kun san laifuffukan ku? Mu ce mun san laifuffukan mu ya Allah, mun aikata maka laifuffuka ya Allah, mun saba maka dare da rana. Allah ya ce to ni ko mai yawan gafara nake, duka na gafarta muku. Ya ce a kwashe su ai da su aljanna. Haka za a yi ta yi har sai ma'abuci Ƙur'ani ma an ce kai ma je ceto yan uwanka. Haka za a yi ta yi.
Wannan gafaran kun ji inda aka baiwa annabi ita ko?